Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Wato wancan bidiyon da muka yi, mutane suna ta wani comment, amma gaskiya na ji daɗin comment da mutane suke, saboda wancan ba irin wancan da mutane suka dinga kamar za su zage ka bane ba. To da ala halin duk abin da zamu yi ba da kan muke ba. Kuma comment da suke yawan yi cewar ya ake ana iya gane wai dama wannan abin zai kare, saboda mun ce muku kasuwa za ta zama mahaukaciya, kowa ya kama position. A'a, da next day kashe gari sai ga kasuwa ta zama mahaukaciya, kuma kowa ya gaida ta kasuwa take face-face da mutane. To gaskiya lamarin, kana so ka samu irin wannan signals information, gaskiyar lamari mu kanmu ka san an ce duk wanda ka ganshi nan ko duk iya ilimin ka akwai babanka, akwai iyayenmu, sannan kuma akwai karatun da muka yi muke ƙoƙarin fidda analysis kafin abu ya fita. Ba wai wani abu ne za a ce wai magana ce na duba ko a'a, magana ce ta kasuwanci ta na kawai analysis. Muna da VIP group da muka bude, za ka ga mun rubuta masa Arewa VIP group. To wannan VIP group ba tsada ne da shi shiga ba, ₦8,500 ko kuma $18. Amma saboda kasuwa ta yi dumping, za ga kwana 2 ma ba ma magana sa, kawai dai an fito mai mutane bayani ne. Saboda mutum an make ta can, an ci uban ta can gurin, kuma ka zo ka ce biya kuɗi ya shiga wani guri, zai ciya ne. To wanda ya ga zai iya shiga tun a yanzu zai shiga, wanda ya kuma sai lokacin da a zai iya samun wannan abun ya shiga sai lokacin da aka gama dip. So a dai TikTok ɗin nan ka zo button ɗin akwai number, za ka yi mana magana a WhatsApp, ko ka taɓa za ka ganta, za ka ga YouTube button, ko kuma ka yi magana mai 08069849170. Insha Allah inda kai magana za ka shiga. Wato harkar nan ku kar ku sai komai yanzu, ku koma ku down, kun gane? In ma da akwai wani abu za mu zo mu muku bayani, kun gane? Kar ku sai komai yanzu, ku ɗan dakata, saboda duk da ga Bitcoin ɗin ya kai ma yadda ya taɓa 20 kuma ya sake dawowa. To ku ɗan down, kun gane? Ku ɗan jira tukunna insha Allah.